أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wanda muka haɗu wannan masallaci na Masjidin Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi a unguwar Sarakuna. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau za mu tashi kan darasi na 68 a cikin wannan littafi. Sannan yau ya yi daidai da 10 ga watan Muharram, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, ya yi daidai da 25 ga watan 6 miladiya 2026, wadda yau kuma aka yi azumin Ashura. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mana akan mizani. Wadda suke kuka suke baƙin ciki, su kuma wannan su je su ƙarci abin da za su yi, ba addinin musulunci ba, bai da alaƙa da addinin musulunci. Su sun ɗauko wani abu ne da kakanninsu suka yi, kuma sai suka zo suna kuka akan abu. Tunda 'yan shi'an su suka kashe Al-Husaini, to kuma sai su zo suna kuka akai. Ko kuma a ce kana zanga-zanga shekara 1000 da wani abu da ya wuce, wai kana zanga-zanga an ci haƙƙi, wai dole a maida wannan haƙƙi. Akwai hankali a ciki? Kaga babu. Ko nan nan kusa ka dawo a ce ana zanga-zanga duk shekara, ranar June 12 za a yi zanga-zanga cewa dole a mero Abiola zaɓen da ya ci. Duk shekara ya an yi, misali a ce an yi zanga-zanga an tsine ma wanda suka ƙwace mishi. To ai akwai wanda suka karɓi mulkin, ai suna nan a yanzu. To amma shin ina Abiola? In an karɓi mulkin ina yake wanda za a bashi? Kaga ba ina. To wannan duka na gwada ma akwai wauta a ciki da rashin tunani da munanan abubuwa da suka ɗebo wa kansu. Shi'a ba addinin musulunci ba ne. Shi'anci wallahi ba addinin musulunci ba ne. Wani addini ne daban. Addini ne na majusawa masu bautan wuta, wadda suke da alaƙa da Yahudanci, shine kawai suka ɗauko suka shigo da shi addinin musulunci. Wanda ya ƙirƙire shi dama ba Yahude ne. Abdullahi bin Saba shi ya ƙirƙiri addinin Shi'anci da sauran abubuwan da ke da alaƙa da shi. Allah ya rufa mana asiri. Muna nan a cikin hadisin da muka yi magana akan abin da ya shafi manzo Allah burka su tabbata a gare shi, da ya magana akan abin da ya shafi nutsuwa a cikin sallah da kuma cika sallah, wadda aka fi sani da hadisin musi'u salatuhu, wadda Ibn Usaymi ya ce dai a ce kyanta a ce me wadda baya bai iya cika, bai iya sallah ba, abin da ya kamata kenan dan a kyautata maganan da yake ciki. To mun tsaya akan abubuwan da yake mun ji maganganu da malamai suka yi kaɗan a ciki. To yanzu za mu tashi kan me fiqihun da ke ciki da sharhin maganganu. Mun tattaro ruwayoyin hadisin ne satin da ya wuce muka karanta. To yau kuma za mu karanta abin da ke ciki ci gaba na sharhin hadisin. Mala ya ce na farko ka abubuwan da yake ciki, awwalan na farko alwudu kama amara Allah, wa fihi dalilu ala wujub tartib. Kaga manzo Allah ya cikin wani ruwa ya ce masa me kai alola kamar inda Ubangiji ya umarce ka. Wannan na gwada cewa wajibi ne in za a yi alola a wanke hannu tukunna, a yi kurkuren baki tukunna, a wanke fiska tukunna, a wanke hannu zuwa gwiwan hannu, sannan a shafan kai, a wanke kafa. Wanda ya saba ma haka to ba alola yayi ba. In shi'a da suke shafa a kafarsu, to wannan mummunan abu ne. Shi yasa Imam al-Qahtani ya ce me yata'awwaluna qira'atan mansukatan wa biha munazzalatan, ya ce suna yin tawilin Qur'ani wadda take an ayar da an ce wa arjulakum haka ake karantawa, to kuma an riga an yi naskinta, wa arjulukum shine dare shine mai an riga an yi naski, ko an ce wa arjulakum ma malamai suka ce wankewa ne. Shi yasa ba a taba samu sahabbai sun yi shafa a kafansu ba, ko manzon Allah ba a taba samu. Shi yasa ya ce mai lan yaktalif ashabun nabi sallama gasalan nabiyyi wa sahabahu lan yaktalif na ahadin, dukan su ya ce manzon Allah ya wanke kafa da shi da sahabbai, Ba mutum ɗaya da ya saɓani cewa ba wanke kafa ake ba. Amma dan Shi'a zai ce ma shi shafa zai, ko kuma ya shafa sai ya wanke. Duk wannan me abu ne da ya saba wa addinin Musulunci. Na biyu ma ce ash-shahadatu ba'da al-wudu, cewa in kai gama alwala zaka me ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna, zaka yi wannan addu'a li qaulin nabi fa tawadda kama amaraka Allah summa tashahhad wa aqim, kai shahada, kai kuma ka tsaya a sallah. Wala a'rifu ahadan qala bi wajibi, amma ya ce malami ya ce ban san wani mutum ɗaya da ya ce wajibi ba ne, sai dai malam ne ya faɗa haka. Amma ne ba yi da ba hadisi ɗaya da tabbatar da cewa wajibi ne sai kai tashahhudin nan da ake faɗa a ciki. Na uku malam ya ce me al-iqamatu, yin iqama a shiga sallah, fi hukumi ha khilafun taqaddama ma al-adhan fi babiha. An yi saɓani shin iqama wajibi ne a sallah ko ba wajibi ba ne. Amma an zo an yi sallah babu iqama, sallah ta yi, ba wajibi ba ne. Amma dai ba taɓa samun manzo Allah ya zo ya yi sallar bai iqama ba. Amma ba ka ce kuma me nafiloli ana yin su babu ba iqama, amma me duka farillan man an yi babu iqama ba matsalar komai, sallar ta yi. Na huɗu ma ce al-istiqbal wa huwa shartun fi sihhati salati bila khilaf ulama amaluhu. Kuma dole ne ka fuskanci alƙibla. In ka kalli wani waje to ba sallah kai ba, sai dai in ka shigo garin Bauchi misali baka ga masallaci ba da daddare ka shigo, sai ka zo sai kai sallah ka kalli ko kudu ko arewa ko yamma, wannan ba matsala ba ce. Allah ba zai tuhume ka da wannan laifin ba, sallah ka ta yi. Wata rana na je Abuja muna zanne, wallahi na yi sallah yamma na kalla, su na riga na saba da inda muke, sai sallah asubahi ne. To dan mun yi mangarba da isha a masallaci. To amma daga bayan na bar wajen inda muka je muka sauka, sai ban lura cewa ina ne gabar ba, sai na yi sallar ta yamma. Sai da safe da garin Allah ya waye tukuna na fahimci cewa ni ta yamma ma na yi sallah, saboda rana ta fito. To duk wannan yana iya faruwa, wannan Allah ba zai tuhume ka da laifi ba. So amma wanda zai yi da gangan, kamar yadda aka ga bidiyon wasu ƴan haƙiƙa suna yana yawo, su ana sallah ana kallon gabar, su suka zo suka shiga sahu a ƙarshen baya suna kallon yamma. Amma na ga ƴan hizba sun kama su sun musu abin da ya dace ya kamata, shine abin da ya dace. In za su yi wannan abin su je su samu wani wajen da suke su na tarkacen su daban. Saboda haka su suna ɗaukan addini abu ne da me ake abin da aka ga dama a kai. To wannan na daga cikin abun da yake me sharaɗi ne na sallah a fuskanci alƙibla. Na biyar, at-takbiru lil ihram, takbiratul ihram, yin Allahu akbar da za yi, wa huwa rukunun min arkanis sala, yana daga cikin rukunin sallah bila shuruɗu, amma ba sharadi ba ne fil intiqadiha, amma sharadi ne kuma a wajen ne tafiya sujjad ruku'u da tasowa da tafiya sujjada wajibi ne wannan, da tasowa sujjada wajibi ne sai kai shi. Fi dalilu ala ta'yin al-lafz at-takbir wa fi taqaddama al-kalam fi, kuma dole ne mai kace Allahu akbar, ba za ka ce Allah mafi girma ba, ba za ka canja shi ba. Kaga ai fassarar shi ne Allah mafi ɗaukaka, to ba za ka faɗa haka ba, a'a dole ne za ka ce me Allahu akbar, saboda manzo Allah da ya sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, wannan kalmar yayi amfani da ita, to kai ba za ka canja ka kawo wata kalma daban. Duk inda kalmomin da manzo Allah ya amfani da su, to kai ma ba za ka canja ba, a su din za ka yi amfani da su. Sadisan, na biyar, na shida, al-istiftah, buɗe sallah, du'a al-istiftah wa ma aquluha min qawlihi thumma yukabbir wa yahmadu wa yamajjid. Sannan me an ce zai yi kabbara, zai gode wa Allah, zai girmama Ubangiji. Wasu suke ganin shi ma yana daga cikin me wajibi ne za ka yi me du'a istiftah a sallah. Kaga du'a istiftah baya daga cikin abin da za a ce wajibi, amma dai malamai suka ce me wala a'rifu man qala bi wajibiha, ba san wani malami da ya ce wajibi. Wa dhakarahu fi hadha alhadith yadullu ala wa dhikruhu fi hadha alhadith yadullu ala alwujub. Suka ce dalili ne dan an faɗe shi cikin wannan hadisin ya zama wajibi, illa Allahumma illa an yaqulu ma sahha al-ijma'u ala adami wujubiha. Saboda me suka ce a malamai sun yi ijma'i akan cewa ba wajibi ba ne, man zakaru fi hadha alhadith, kamar ne suka faɗa akan hadisi, kama ka ai kana ayi ijma' sarafa lahu alwajib ila an-nadabi wa yakunu al-istiftahu wahidun minha. Sauran abubuwa na sallah an ce wajibi da sauransu, amma dai du'a al-istiftah ba a ce wajibi ba ne, shi ba daga cikin wajibin sallah. Saboda haka dan mutum yayi sallah bai yi du'a al-istiftah ba, sallar sa ta yi, ba daga cikin wajiban sallah. Na bakwai mala ya ce mi qira'atul fatiha, karanta fatiha, wa ma tayassara fi kulli rak'atin, da abin da ya sauƙaƙa maka a cikin kowane sura da zaka karanta a cikin Qur'ani. Wa fi dhalika bahsun sayati, Game da karatun Fatiha, wajibi ne ko ba wajibi ba ne akan mamu da wanda ba mamu ba, mu jira zai zo a gaba, babin da yake gaba shine zai magana akai. Akwai dogon magana da malamai suke saɓani akai, har Imam Bukhari ya rubuta littafi Qira'atu Khalfal Imam. Shin karatun sallah zaka yi a bayan liman ko ba zaka yi ba? Duka za mu ji sabanin da malamai suke akai. Za mu ji inda aka ƙari juna, mu karanta kuma mu ƙaru mu ma a cikin abin da yake ciki. Na takwas ma ya ce at-takbiru wat-tahmid, yin kabbara da kuma me sami Allahu liman hamida, wat-tasbihu da kuma me subhana rabbiyal a'la da ka yi da subhana rabbiyal a'la, lima lan yastati'u qira'atul Fatiha. Shi wannan takbiri da tamajjud da tahsib, wannan ka ya zo ne me ga wanda ba zai iya karatun Fatiha ba. Wa sayati fiha bahthu, sannan shi ma zai bayani a gaban sa. Wanda ba zai iya karatun Fatiha ba, bai iya ba, to shi ma zai yi tasbihi, zai yi tahmidi, zai yi takbiri. Amma meye ne yake a ciki? Za mu zo mu gani abin da malamai suka faɗa akai. Tasi'an, na tara, ja'ala rahilataini ala rukubataini mamadda dhahruhuma. Sannan mutum zai sa gwiwoyin hannunsa, zai a hannunsa zai dafa gwiwoyinsa, kuma zai miƙe gadon bayan shi, ba zai yi ƙasa ba, ba zai yi sama ba, zai yi shi da dare kamar yadda muka kwatanta a baya. Na 10 ma ya ce at-tamakkunu fihi hatta tatma innal mufasila wa tatasarakka. Sannan me ka samu nutsuwa a ciki, ya zama kowane gaba ya koma inda yake. Duka wannan wajibi ne a cikin sallah mutum ya yi shi. Na 11, al-itma inna fi raf'i min ar-ruku'i. In ka taso daga ruku'u, ka zama ka samu nutsuwa kamar ka tafi sujada. Ba kana tasowa ka koma sujada ba, baya daga ciki. Kana tasowa daga ruku'u ka tafi sujada, a'a, ana so ka nutsu tukunna sai ka tafi zuwa ga sujada. Hatta tarji al-ma'azum ila al-mafasiliha, sai kowace gaba ta koma ta daidaito inda take tukunna me ka tafi zuwa ga sujada. Yanzu ka zo kana karatun Fatiha, ka gama, ka karanta, na karatun sura, sai wani zo ko sai tunkuɗa ka, sai ka tafi kawai ka ce to shikenan ma bari ka tafi ruku'u. To wannan ruku'un bai yi ba, sai ka dawo ka sake, sai ka dawo ka sake. Kana ruku'u sai wani ya tunkuɗa kawai sai ka tafi sujada, to wannan sujada bai yi ba, sai ka tashi ka miƙe, saboda akwai rukuni a baya, shine miƙewa, sami Allahu liman hamida, sannan ka tafi zuwa ga sujada. To baka yi wannan miƙewar ba, ko da ka fara tasowa kana sami Allahu liman hamida, sai wani ya ture ka koma, a'a, wannan bai yi ba, sai ka tsaya din tukunna sai ka tafi. Duk wannan ana dubawa abin da yake ciki. Haka tsakanin sujada da sujada ana so a samu nutsuwa da sauransu. Asani ashara, na 12, tamkinul jabha fil sujudi. Sannan hancin ka ya zama ya dogara akan ƙasa, shi ma na daga ciki. Wattahammulu alaiha hatta tatma innal mafasil wa tastarah. Sannan shi ma ya zama ka nutsu har sai ka samu kowane gaba ya koma da yin da yake tukunna me ka yi tasbihan da ake yi. Wannan fa ba wai kana yin sujjada da ka fara tasbih ba, a sai ka nutsu tukun ka fara tasbih, kuma ba za ka subhana subhana subhana, a'a, za ka iya yin subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, in ka gama ka dawo ka. Yana daga cikin abubuwa na 13, mala ya ce me al-i'tidalu baina as-sajdatayn wa tumaninatu fiha. Sannan a samu nutsuwa tsakanin sujjada da sujjada, da kuma cika sujjadan in ka taso tsakanin sujjada da sujjada a samu nutsuwa. الرابع العشر الافتراش في الجلوس بين السجدتين. Ana so kai iftirash, zaman iftirash a sallah ana so ka yi ta tsakanin sujada da sujada. Ya ina iftirash? Shine ka ajiye wannan kafa, ka zanna kafan hagun, ka zanna akan ta, na dama kuma fa sai ka tsaye da ita, kafan ya tsaya haka, ya tsaya a tsaye. Duka wannan ana yin sa. Wanda wa yu'aridu hadisi Tawus an Ibn Abbas, sannan ya ci karo da hadisin Tawus bin Kaisan daga Abdullahi dan Abbas a wajen Muslim. Qala fil iqna, al iqna shine me? Asal a zaman tahiyya shine a zaman tsakanin sujada su shine al iqna, sai ka zaɓe ka tsaye da kafafuwanka dukan su, sai ka zanna akan su duka. Ai ana yi, sai mutum ya tsaye da su ya zanna. To ya zo Abdullahi dan Abbas wanda kamar yadda zo cikin Musulun ya ce innahu min as-sunnah. Abdullahi dan Abbas ya ce daga sunnan manzo Allah. Yace fa qala Tawus bin Kaisan al-Yamani Abu Abdurrahman al-Himyari maulahu al-Farisi yaqulu ismuhu Zakwan, sunan shi Zakwan ko kuma ana cewa Tawus, malami ne amincacce kuma siƙa ne shi mai cikin manya-manyan malamai, yana ɗabaka na uku. Abin da yasa ake ɗabaka na uku, ai ya riski sahabbai. Wanda yake ɗabaka ta biyu kuma shi Yana mai zai iya mai ɗabaka na uku kai, shi ya riski sahabbai kuma ya mai yayi karatu gaban su. Akwai ɗan da yake ɗabaka na biyu, to ya riski manya manyan sahabbai. To akwai da yake kuma ɗabaka ta uku, shi yana ɗabaka na uku ne, Tawus bin Kaisan. Mata sanata 600, ya bar duniya 160 ne, 160 ya bar duniya. Kaga me ya riski wakila ba wa ma wa qabla zalika, wasu kace a'a, kamun haka ma kuma jama'a sun cire masa hadisi. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah duk sun rawaito masa hadisi. Shi Tawus ibn Kaisan cikin manya manyan malamai, shi ma ma'aifinsa Kaisan din ma malami ne. Shi ya faɗa ya ce me qala Tawus awis innaha lanaraha jafa, yace da muna ganin mutum yayi mummunan abu ya irin wannan, in muka ga yayi irin wannan zaman ba sai muna ganin sa mummunan abu yayi. Yace sai na Abdullah Abbas yace Abdullah Abbas innahu min sunnati nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam, yace lalle yana daga cikin sunnan annabi. Kaga me ke tabbatarwa? Wancan ganin da yake masa mummunan abu mai ya wuce, babu shi. Saboda haka in kaga mutum yayi tsakanin sujada sujada ya zanna akan kafarsa haka, to lalle sallar shi tayi, babu kalubalen komi a cikin sallar shi. Wal iqna huwa julusul musalli bit tahtaniya ala aqibihi, ay ala aqabi qadamaihi, shine akan kafafunsa. Wa hadha al iqna huwa ghayr al iqna al manhi anhu, ba irin wanda aka hana ba ne. Fa zaka sifatun an yajlisu al musalli bi aqibati al ardi wa yunasibu saqaihi. Wanda aka hana shine ne mutum ya tsaye da kafafuwarsa ɗaya a nan ɗaya a nan, sai ya zanna a tsakiya, shine haramu a sallah. Za ga yara suna yi, sai mutum ya buɗe kafafuwarsa duka sai ya zanna a ciki dukan sai ya zanna. A to wannan ba a son shi, an hana wannan, ba a so a ciki. Sai dai in mutum yana da mai ciwon da ba zai iya zama kan kafarsa ba, to wannan shi ba da matsala, shi yana daga cikin mai masu lalura ne. Malai cewa ala hadha fa yumkinu hadith Ibn Abbas farafa lil amr bil iftirashi bayna sajdatayn. Wannan hadisin ya zama mai ya magana mai yayi magana kan hadisi Abdullahi dan Abbas, yana gode goge cewa me ko wancan mutum yayi iftirash ko yayi iqna duk bai da matsala a cikin tsakanin sujada sujada, bai da matsala, li hadisin warida, saboda hadisin da yazo. Wa fi ba'd riwayat fi hadisin muthi'i kama taqaddama, cikin abin da yazo cikin hadisan shi wanda wannan hadisin ila istihbab an sori wa ala ta'yin al-iftirash at-takhayyur bainahuma wa bain al-iqna, wanda mutum ya so zai yi, mutum ya so ya iftirash, wanda ya so kuma me yayi iqna, bai da matsala a ciki. Fil hadisi ibn Abbas ma tawjih al-iftirash ala al-iqna lil amr bihi, saboda wa hamal al-ba'd riwayat al-amr bil iftirash wa huwa qawlun fa idha rafa'a ra'saka fajlis ala fakidhi al-yusra. Wasu ka ce a'a, ai hadisin da manzo ce in ka taso tsakanin sujjada to ka zanna akan kafarka na hagu sai ka tsaya da ɗayan, hamalahu ala al-julus lit-tashahhud, suka ce wannan ne me kawai an ɗauke shi ne akan su zaman tahiya ne aka faɗi wancan magana. Alkamisa ashara, na 15, at-tumaninatu fi sujudi saniya, samun nutsuwa a cikin sujjada na biyu ana so a yi kamar kal awwal, kamar da yake na farko. Wastadalla al-jamhuru bi dhikri al-tumaninati fi ar-ruku'i was-sujudi wal-i'tidal minha ala wujubiha fi kulli fil kal. Sannan me suka ce wajibi ne a cikin sallah duka gabobin da ake yi a samu nutsuwa a cikin su. Amma me dukan sun faɗa walil hanifiyati fi zalika khilafin marji kama taqaddama, shine me amma hanifiya su suna ganin me ba wajibi ba ne a ciki. To wannan shine kawai zaka ce bai su kadai ne, amma kaga me Maliku da Shafi'i da Ahmad duk suna tafiya akan haka. Abu Hanifa ne saba musu. As-sadisa ashara, na 16, wujubi takbir lintiqal, wajibcin takbiratai da ake na intiqal. Takbiratul intiqal shine me tsakanin ruku'u in ka taso, in zaka tafi ruku'u zaka ce me Allahu akbar, in ka taso zaka ce sami Allahu liman hamida, ai zaka tafi sujjada zaka ce me Allahu akbar. To wannan shine takbiratul intiqal da ake magana akai. To wayannan takbiratan ma wajibi ne, wal jamhuru ala me wasu ka ce wajibi ne, amma jamhur sun ce sunna ce kama taqaddama. Wal hadithu dalilun lima dhahaba ilayhi Imam Ahmad min al wajibi, amma Imam Ahmad ya tafi wajibi ne, kuma shine dalili abin da yafi. Saboda haka mutum ba zai yi da gangan ba, zai iya sallarsa ta tashi ne a tutar babu. As-sabi'a ashara, na 17, jalsatul istira in sahha, shine ne zaman da ake bi jalsatul istira, shine da ake zaman da ake kamun a miƙe. Kai raka ɗaya, to in ka taso daga nan kamun ka miƙe ka dan zanna. Wasu ka ce wajibi ne, bima warada wa qad taqaddama anna al-Bukhari rahmatullah alai hakahu bil wahm. Amma dai a wannan hadisin Imam al-Bukhari ya ce wahami ne.
Kuskure ne na wanda ya rawaito hadisin, amma dai tabbatacce ne hadisin jalsatul istira na Malik ibn Huwairis da sauran sahabbai sun tabbatar da haka. Kaman bayan shi akwai hadisin Abu Humayd Sa'di ya tabbatar da haka a cikin wasu ruwayoyin hadisin, kaman sauran wasu malamai da suka rawaito wannan maganan akan abin da ya shafi jalsatul istira wajibi ana yin ta a cikin sallah. As-samina ashara, na 18, wujub at-tashahhud al-awwal fi wujub al-ikhtilaf sayati fi babi insha Allah. Wasu sun ce wajibi ne tahiyan farko, wasu ka ce akwai saɓani akai. To amma za mu bari bashi ne, in mun je in Allah ya kai mu sai mu yi do'ai mu gani me malamai suka ce akai. Shin wajibi ne tahiyan farko ko kuma ba wajibi ba ne? Za mu gani. At-tasi'a ashara, na 19, al-julus lah wa sayati fi bahsihi aidan. Zaman tahiyar shi ma zai zo, shin zaman wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Shi ma zai zo mu ji a gaba abin da zai magana a ciki. Na 20 ma ne ce al-iftirash fi at-tashahhud wa qad taqaddama dhikruhu bi khilaf fihi wallahu a'lam. Shi ne dai na 10 dai abin da ya shafi me zaman tahiya da za a yi na ƙarshe da yin tahiyar. Alhadi wal 20, na 21, wujubul i'tida'u ala man akalla bit tumanina. Wajabcin wujubul i'adati ala man akhalla bit tumanina, wajabcin sake sallah ga wanda bai nutsuwa a cikin sallah ba. Wajibi ne wanda ba nutsuwa a cikin sallah a sashi ya sake sallah. Inda ba wajibi ba ne da manzo Allah zai bar shi. Saboda kaga da ya ce masa me, ka koma ka sake sallah dan baka yi sallah ba. Kaga inda yayi sallar da shari'a take so, wasu kurakurai ne a cikin ta, za a iya kawar da kai. To amma kwata kwata bata yi ba ne, sai ka ce ka koma ka sake sallah dan baka yi sallah ba. To kaga wajibi ne me a sake me abin da ya shafi me sallah, wanda ya sallah babu nutsuwa cikin ta wajibi ne ya sake ta. Kawai shine abin da yake akwai, abin da malamai duka suka tafi kenan. Kuma ba wani malami ɗaya da ya saba musu akan wannan. A nan dai kaga malam bai kawo wani wanda yake mai ba wajibi ne. Kaga mai duka jamhur sun tafi cewa mai duk wanda ya yi sallah babu nutsuwa, ba fa sallar ba ta da a gyara ta ba ne, a ba ta yi ba ne, sai ya sake ta. To ashe kaga duk wanda zaka bi sallah ka dinga kulawa. In an ce ka bi duk wani wanda yake bin yin sallah in sallar shi ta yi da sauransu, to shin wanda bai nutsu ba sallar sa ta yi? Wanda zai yi sallah kamar zai tashi, sallar sa ta yi? Sallar shi ba ta yi ba. To wallahi bai kamata ka bi shi sallah ba. Wallahi na san wanda sallan azhar ko la'asar a cikin minti 4 ko 5 ake gama ta. Minti 4 ko 5. To dan Allah me aka yi a sallar? Amma in an gama za a iya addu'ar minti 5, minti 10 ko 20. Ce ku kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza. Kaga wannan duk bai dace ba. Ita sallar ka yi ta a nutse, in ka ga dama wannan addu'ar kar a yi. Saboda ita sallar ai ita ce wajibi. Ita wannan addu'an kowa ya nasa yafi. Ba inda aka ce wajibi ne wannan. Babu ko da hadisi da na ƙarya cewa manzo Allah ina da sallah ce ku kawo Fatiha kafa, ku kawo qul huwallahu kafa, ku kawo kaza, ku kawo kaza, babu. Ba wannan karatu. Allah ya rufa mana asiri. Na 21, mala ya ce me? Wannan shine na ƙarshen abubuwan da yake ciki guda 21. Alwajhu sani, na biyu kuma, alistidlal bima lam yadhkuru fihi ala adami alwujub. Cewa akwai abubuwan da manzo Allah bai faɗe su a cikin sallar ba, a cikin da ya koya masa sallah. To suna gwada cewa ba wajibi ba ne. Shine malam zai kawo. Na farko shine ne an-niyyatu, niyya, wa hiya fardun bil ittifaq, farilla ce, wajibi ne. Kaza addahu minhu an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya irga ta cikin wajibi. Wal Hafiz fi Fath, al-Hafiz Ibn Hajar ya irga cikin wajibi. Wa indi fi zalika nazar, ya ce amma ni a wajena malai ya ce akwai dubi. Fa inna qawluhu fa idza qumta ila as-salah mashru'iyya bi qasdin wa hiya an-niyya. Ai kaga an ce in ka zo za ka yi sallah na shari'a, wannan niyyar da ka zo kai a zuciyarka me kake nufi? Yanzu da ɗazu da muka yi sallah, sallar me muka yi? Akwai wanda ya zo sallar isha ne ko la'asar? To me muka yi? Mangarba muka yi. To wannan shikenan ya biya buƙata. Yau ai ka zo da tunda ka baro gida me a ranka? Eh, misali tunda ka baro gida da ka taho, shikenan sallar ka ta yi. Ba wani ciwon sai ka faɗi nawaitu salatul a'a, nawaitu salatul maghribi, babu rana a ciki. Nawaitu salatul maghribi bil iktida'i Imam faralun, abin da ake faɗa kenan.
Nawaitu salatul magharibi bi ittiba'i imam. Ko magaribin in ka ji ko ka san Hausa ce. Kawai wannan ka ji ka san manzo Allah ba zai faɗi wannan magana ba. Wallahi wannan larabci ba Hausa ce zaka ji ta. Kawai wannan me Hausa ce. To in ka zo zaka faɗi wannan a sallar, to kaga wannan me babu shi. Duka wannan baya daga cikin abubuwan da yake na wajibi a sallah, ba sai ka faɗe shi ba. As-saniya, na biyu, al-qu'udu al-akhir wa huwa muttafaqun ala wujubiha. Shine tsayuwar da za a yi akan abin da ya shafi karatu da za a yi, shine mai wajibi ne. At-tashahhud al-akhira, sannan tahiyya na ƙarshe, wa sayati khilafu fihi bi babin insha Allah, akwai saɓani akan sa in babin tahiyyan ya zo za mu. Arabi'a, as-salatu ala nabi fihi sayati, shi ma salati wa manzo Allah a cikin ƙarshen sallah, shi ma dai zo a gaba a babin tahiyya yake. Al-kamisa, na biyar, at-taslimu min as-sala, yin sallama a sallah, shi ma wajibi ne ko kuma me? Wata bayyana annar raji wajibuha, wajibi ne. Hanafiya suke ganin in ka gama tahiyya ka gama komi aka iya tashi ka tafi. Ko da alulaka ta karye zaka iya koma ka je kai alula ka dawo kai sallama, shikenan sallar ka tayi. Su wajen su wannan ba matsala. To amma dai abin da yake akwai wajibi ne sallama. Ba zai kawai an yi da sallah ya tashi ka tashi ka fita liman ya fita ba, a'a, dole ka ce assalamu alaikum yayi, assalamu alaikum wa rahmatullah yayi, assalamu alaikum wa rahmatullah bibbiyu yayi. Amma manzo Allah tabbas hadisi ya tabbata manzo Allah ya sallama ɗaya. Bayan hadisin na Aisha akwai hadisin da ya zo manzo Allah ya sallama ɗaya, ba matsala bace. Amma ka ce kai kullun ɗaya zaka yi shine matsala. Shi yasa wata ran sai ayi biyu, wata ran ayi biyun ma da me assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, duk ya halatta ana yi. Amma fa ba za ka zo misali kawai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ba, babu shi. Wannan ta'ala din babu shi a cikin sallah, babu hadisi ko kwaɗe da zo da shi. Ma za ga mutanenmu suna yi, babu hadisi ko kwaɗe da zo da ta'ala ɗin nan, babu shi. Kuskure ne shi ma wannan. Ka tsaya inda manzo Allah ya tsayar da kai, sai ka ƙara ka tashi tutar babu. In ka tsaya inda na manzo Allah yake kai ka rena, a'a, kar ka rena, ka tsaya na manzo Allah. Wanda ya rena ya ƙara ya je yi, ba ruwanka. Kai ka tsaya na manzo Allah ya isar ma. Ko yanzu nake ganin wasu suna magana akan salatul fati cewa ai ga wani mala'ika ma ya haɗu da wani kaza, ya yi kaza, ya kaza. Duk wannan karina ne da kake kawo ta ƙaryar banza, bai da asali. Ina ganin ina ta magana Ibn Taymiyya an kulle shi a prison, an masa kaza, an masa kaza, ai yayi kaza ne, yayi kaza. To ai duka a cikin tuhumomin da ake ma Ibn Taymiyya babu ƙwaya ɗaya da aka taɓa tuhumansa da sata ko 419. Ba a taɓa tuhuman Ibn Taymiyya da sata ko 419 babu a cikin tarihin rayuwarsa duka babu. Duk abin da aka tuhume shi kuma sharri ne. Saboda in ka tuhume shi akan wani abu sai ka samu gashi nan a littafin sa ya warware maganar duka kuma. Sai a ɗauko layi biyu sai a barka a nan, sai a ta kai kawo. Allah ya sauwaka. To kaga yana daga cikin me shi ba a da a yi sallama dole. As-sadisa, na shida, wudu'ul wada'ul yumna ala al-yusra, dora hannu dama a hagun akan hannun da a hannun hagun, hannun dama akan hagu, ala sadari akan ƙirji. Wa arjaha wujubaha, wasu malamai suka ce wajibi ne, lil hadisi Abu Hazim, saboda hadisin Abu Hazim Salmat bin Dinar al-A'raj al-Afadhari at-Tammari al-Madani al-Fas al-Qadi maula al-Aswad bin Sufyan, sikatun abid min al-Kamisa, amincacce ne kuma mai bauta ne shi, yana tabaka na biyar. Ya bar duniya a kalifancin Mansur ibn al-Mansur billah. Yana daga cikin wanda shi ma jama'a sun rawaito masa. Yake cewa daga Sahal ibn Sa'idi, Imam al-Bukhari ya kawo bilafzin kana an-nasu yu'maruna an yada'u rajulu yaday al-yumna ala dhura'i al-yusra fi salati. Yace kana ar-rijal, ai kana in sahabbai suka ce bai kaza umirna wa kaza kunna nara fi ahdihi aw an idafatin ara. Haka Imam Suyuti ya faɗa. Yace in an ce in sahabi ya ce mun kasance muna an umarce mu da kaza da kaza, wa yake nufi? Manzo Allah ne. Yace da ana umartar mu a lokaci kaza, kawai ya danganta da lokacin manzo Allah, yana nufin waye ne? Manzo Allah ne. Shine kaza umirna, haka aka umarce mu. Kunna nara, mu mun kasance muna gani haka manzo Allah ke. Au idafatin, Ko kuma an yi me, ya ce kawai lokacin kaza muna kaza, au ara. Kai har ma ya ce mi sun kasance wa kanu yaqra'una baba bil asfari, sun kasance suna kwankwasa ƙofar gidan manzo Allah da faracin su haka. A zo a buga a kwankwasa ƙofar gidan manzo Allah ana masa sallama. Duka sun kasance suna yi. To ya ce mutane sun kasance, in ya ce mutane me ake nufi? Sahabbai sun kasance ana umartan su da dora hannun dama akan hagun akan ƙirji a cikin sallah. Qala Abu Hazim, Abu Hazim ce la a'lamuhu illa an yumannahu zalika ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ban san wani me ina nufin, yana nufin cewa manzon Allah ne ke umarta su. Wa haka za haka hukumar raf'i, aka ce hukuncin sa manzon Allah ne ya faɗa, illa amru lis sahabati suwan nabi, ai manzon Allah shi kadai ne ke umarta ai. Haka Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Adhan, ya ce babu wada'ul yumna ala al-yusra min tariqi Abdullah bin Maslama al-Qanabi an Malik an Abi Hazim. Kun ga wani abun mamaki. Wannan hadisin yana daga cikin hadisan da suke Imam Malik ya rawaice su, kuma na cikin Muwatta. Amma wata ruwaya na Yahaya a'a, tana cikin ruwayan Abdullahi bin Maslama ibn Qa'nab al-Qa'nabi, shi dan Magharibi, ɗan wannan yankin ne. Abdullahi bin Maslama ibn Qa'nab al-Qa'nabi cikin malaman Imam al-Bukhari, ɗalibin Imam Malik ne. Ya rawaici hadisin ta hanyar me ɗora hannu akan ƙirji. Imam Malik ya rawaici hadisi. In ka ce kai dan Malikiya ne, kai kullum hannu da kai sallah a sake, ƙarya kake wallahi. Abinda Maliku ya rawaito ɗora hannu a ƙirji ne. Saboda haka in ba za ka ɗora hannu a ƙirji ba, kai dai ka yi abin da za ka yi. Ba dole ka ce kuma lizza lazimi sai an yi sallah hannu a sake ba, ba daga cikin sallah. Saboda manzo Allah haka yake yi. Har manzo Allah ya bar duniya ba a taba ganin yayi sallah hannu a sake ba. Ba hadisi ko na ƙarya. In ka ce hadisin Abu Humayd Sa'di ai bai gwada cewa ana ɗora hannu a ƙirji ba, ƙarya ne. Ka tattara hanyoyin hadisin. Ai wannan hadisin nawa ne? Sahal bin Sa'id Sa'idi ne. To Abu Humayd Sa'di ko bai rawaito ɗora hannu a hannu ba, to ya rawaito karatun Fatiha ne, ko ya rawaito tahiyya da take, ko ya rawaito abubuwa da yawa a cikin hadisin shi ma kansa babu na sallah. Sai an ya ce ma eh, sai an je wani hadisin a ɗauko, eh haka ne ba ɗora hannu a ƙirjin ma ya mu ce ma ya je wani hadisin. Shine ai na faɗan ce muku, in malam in limamin ka baya jasatul istira, kai za ka yi. In an ce saboda misali, to in baya ɗora hannu a ƙirji kai za ka saki hannu?
In ya saba manzo Allah.
Yawwa, kai za ka yi, ba ruwanka. Kamar yadda in yayi sallama ɗaya kai biyu baka da matsala, tunda ai yanzu ya sake ka. Inda in yayi sallama ɗaya sallarsa ta cika aishi. In kai kana da sauran rakoyi me
Amma shi bayan sallah bayan jira ya salatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sallah kai da ka
Sallarsa babu nutsuwa ciki, gaskiya bai kamata ba. Ai ba nutsuwa ciki. Shi yasa Imamu Shafi ya ce man lan yusalli alaikum la salata lahu, wanda bai muku salati ba Ahlul Baiti bai da sallah. Amma in ya ce Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, bai kamata yi sallah mutum ya idan da sallah. Ai ka ambaci manzo Allah a cikin tahiyya ko baka ambace shi ba? To wannan ambaton san dole kamar tahiyya, kamar salati. So a na tahiyyar farko ce malamai ba su gami suke ganin ba kai salati wa manzo Allah. So tahiyyar farko ba kai salati ba, amma na biyu dole ne kai salati, kai salati. Shine abin da yake akwai. Malai ya ce shine abin da yake ciki da wannan, wallahu a'lam. Ay an yusarrifa sarfu wala a'lam ma yasahhu li sarfi, wallahu a'lam. As-sabi'a, na bakwai, idza istadalla ala adami wujubi shay'an ba'da dhikri fi hadha al-hadith. So duk wanda ya ce yana da wani abin da zai kawo ba wajibi ne cikin bayan hadisin da sauransu, summa ja'a al-amru bihi fil hadith, ya zo wani hadisi al-akhar, wani hadisi daban, qaddama al-amru bihi ala adami zikrihi fi hadha al-hadith. So in babu shi a cikin wannan hadisin kace ai ba wajibi ba ne a sallah saboda dan ba a ambace shi cikin wannan hadisin ba, to in akwai shi a wani hadisi to fa ba za ka ce a'a ba. Bale ce qaddama al-amru ala adami zikri, sai ka bibita al'amarin me dan ba a ambace shi a nan ba, me ba zai hana kuma yana wani hadisi a ce shi wajibi ba ne. Kun fahimci abu? To in dan babu dora hannu a ƙirji a wannan hadisin, don akwai wani hadisi ba dole ai. In babu karatun Fatiha a wannan hadisi, in akwai a wani waje fa? To in babu tahiyya a nan fa, akwai wani a can? To duka haka ne. To nan maza Allah ya raka'a biyu ya koya masa, kuma sallar raka'a biyu ake yi ne. To ashe kaga akwai sauran aiki. Duka wannan na gwada ma cewa shi hadisi an tattaro hanyarsa ake fahimta.
Ake fa'idantuwa da shi. Kamar ba za ka zo ka ce me maliki iyaka yayi, in ka ce maliki kawai kai shiru, mamallaki to waye ne? In ka ce iyaka sai kai shiru, bai yi ba. Sai ka ce me? Ka kore ne amma baka tabbatar ba. Sai ka ce me? Na abudu, muna bauta maka. To wa kake bauta ma? Allah. In ka ce la ilaha ka kore, to ai baka tabbatar ba yanzu. Sai ka ce me? Sai ka ce illallah, sai shi kadai. To kaga ka tabbatar. Amma in ka tsaya la ilaha, to da sauran aiki, saboda korewa kai nan baka tabbatar ba, sai ka yi isbati. Nan nafi kai, to kuma ana buƙatar isbati, shine abin da ke ciki. Malai ce tambihu: kullu ma taqaddama min al-masail fiha yata'allaqu bi af'ali as-salati min haythu al-wajib wa adamiha. Duk abin da ya wuce a baya na sallah, na matsalolin nan da ke ciki, yana tabbatar da ayyuka ne a sallah da me na wani wajibi ne da kuma wanda ba wajibi ba. Wa ilayka masailul akar tu'kadu min hadha al-hadith. Amma duk da haka malai ce akwai sauran masail da ya kamata a diba a wannan hadisi, fa'idodin da ke ciki. Al-awwal: takarrara as-salamu walau lan yatil al-faslu aw firqatu walau ba'ida. Sannan kaga me? An maimaita sallama a ciki ko da ba da nesa da sauransu me kaga me? Yayi sallama na farko wa manzo Allah, ya sake dawowa yayi sallama, ya sake koma yayi sallama. Ashe kaga me? Yanzu in kuna zanne da mutane, kana a masallacin nan kuna tattaunawa, in ka fita waje ko wajen mashin nan ka je, in ka dawo kana buƙatar ka sake sallama. Kana gida sai ka fita a ɗaki, da ka koma ɗakin ana buƙatar ka sake sallama. Ko ina ne. Shi yasa sahabbai ko suna tafiya abin hawa, in bishiya ya raba su, wannan ya bi nan, wannan ya bi nan, in suka sake haɗuwa ya sake sallama, saboda azumi amincin da ke cikinta da darajar da ke cikinta sallama. Shi yasa manzo Allah ya ce cikin abu biyu da Yahudawa suna mana hassada da Nasara, yin sallama da cewa amin a sallah. Yana ga cikin abin da suke mana hassada. Wannan abun yana bakanta musu rai. Saboda in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amincin Allah ya tabbata a gare ka da rahamar Ubangiji, abin da baka faɗa masa kenan. Sai ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, kai ma Allah amincin Allah ya tabbata a gare ka da rahamarsa da albarkatunsa. To akwai ni'imar da yafi wannan in ka samu wannan rahamar? To wannan na daga cikin abin da ke gwada ma ni'ima ce mafi girma sallama da ake. Yasa manzo Allah ya ce me? Ba za ku shiga aljanna ba sai kun so junanku. Shin kuma ba zan gwada muku abin da yafi ce ku dinga yawa da sallama, a dinga yaɗa sallama. Yana ga cikin abin da yake mai daraja a sauransu. Shi yasa ya ga ko a waya ce in an kira ka karkace hello, ce assalamu alaikum. Wallahi ko sharri ne ambaton Allah da ka faɗa, sai Allah ya tare ka da sharri. Assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan. Shi yasa aka ce ko da wanda ba musulmi ba in yama sallama zaka ansa, in yama sallama zaka ansa, ko ba musulmi ba ne, amma dai ba za ka fara masa ba. So in yama sallama zaka ansa, ne zaka amsa. So kai kana ansa masa ne, kana masa addu'an Allah ya shirye shi, Allah ya datar da shi, shi kake masa addu'a. Sannan na biyu mala ya ce al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kaga manzo Allah ya umarni da kyakkyawa, yayi hani da mummuna, saboda abin da ya ba kyakkyawa ba ne, amma ya masa umarni da me? Ya gyara. Sannan na uku, husnul ta'alimu bi ghairi tanfi tanaffu hukun, kyakkyawan karantarwa na manzo Allah ba tare da korewa kora ba. Kaga da manzo Allah ya ga ce tafi da Allah ka ba mu ne wawa, baka iya sallah ba, ka zo ka dami mutane. A'a, manzo Allah bai gwada masa haka ba. Je ka sake sallah da baka yi sallah ba. Yayi ɗaya, manzo Allah ya ce masa sake biyu, yayi uku, manzo Allah ya ce to zo a koya ba. Yace ka koya min shi, to zanna a koya ba. Bai ce a ka je hira gaba ba, a'a, saboda uzuri ne yanzu. Manzo Allah fa har an yi iqama, wani ya zo daga ƙauye ya kira manzon Allah ya tsaya, suka daɗe suna magana, tukun manzo Allah ya zo aka yi sallah, saboda kar ya bari bai zo ya biya masa bukatarsa. Har ka juya zaka ce Allahu akbar, zaka shiga sallah, sai wani ya ce na zo dan musulunta ne, ka fasa wannan sallah, ka bashi kalmar shahada. Tayyuka mun ka idar da sallan zai iya mutuwa. In ya mutu kuma me zaka ce wa Allah? Wannan umarnin da zaka yi yafi jiran, yafi me a jira ka a jira sallar daga baya a yi ta, tunda sallar lokacin ta ba zai fita ba. Shi yasa a jira sai ka yi wannan. Manzo Allah fa ya zo har ya shiga, da a shiga sallah, an yi iqama, Har yayi Allahu akbar sai tuna bai yana da wankan janaba. Yace ku tsaya inda kuke. Ya shiga gida yayi wanka, ya fito, suna tsaye. Ba wanda ya motsa, sai manzo Allah ya kabbara ya ci gaba da sallarsa. Su suka sun yi riga sun yi kabbara na farko, wannan kabbara su ta farko ta isar musu. Manzo Allah ya ci gaba da sallah. Yanzu in kun zo nan da ayi sallah, in liman ya zo sai da ya shiga, sai a'a ba haka ba, sai da ya shiga ma sai tuna a banda bai yi kabbara ba, banda alwa, ku yi haƙuri ban yi alola. Ya ce Allah ku rabu da shi, ya rena mu. Zai ce ya rena mu, ya rena mu. Ba da cikin ladabi, bai dace ba gaskiya. Ya kamata a dinga haƙuri, wallahi mutane su dinga haƙuri wannan. In ya zo har ya yi an yi ikama misali, har an yi ikama sai liman ya tuna bai da alola, ya ce ku ɗan yi haƙuri bari yi alola, na tuna ban da alola, ku yi haƙuri. Sai ya fita alola ya zo ya ci gaba da sallah. Ku yi haƙuri ku jira shi. Kun ni dacewa sunna. Kuma ko da an shiga sallah, an fara sallah, ku ji, ko an fara sallah in liman ya zo, ai mun karanta a babun limanci, ko da an fara sallah liman ya zo, yana da daman ya karɓi sallar shi. An yi Allahu akbar, har liman da yake ya karanta Fatiha, sai liman ya zo sai ya karɓi sallarsa, sai ya karanta qul huwallahu, ya ruku'u ko ya ci gaba da sallah. Shi kuma mamu ya dawo baya dolensa, wanda yake dole ya dawo baya, shi liman ya ci gaba da sallar shi saboda sallar sa ne. Manzo Allah ya zo, Abubakar ya fara sallah, manzo Allah ya zo ya karɓi sallar shi, manzo Allah ya zo ya karɓi sallarsa, ya ci gaba da sallar shi. Abubakar ya zama shine liman na biyu, kamar yadda manzo Allah shine liman na biyu lokacin da malaika Jibril ke koya masa sallah, shi kuma shine ke koya mutane sallah. Kuma in ka ce a sai ya ce ma ai manzo Allah ya, kuma ba kususiyar manzo Allah ba ne.
Akwai abin da yake faruwa a masallacin nan, mun ka zo za a tada sallah. Liman yana daga can.
Ya yi kama.
Sai a yi kama.
Eh, ba matsala. In an hango liman ya halatta yi kama, in ya zo a jira shi ya zo ya shiga sallah. Saboda Bilal fa ba a cikin masallaci yake kiran sallah ba, kuma ba a nan yake iqama ba. Akwai gidan wata mata, gidan sama ne a Madina. Zai je ya hau saman gidan ya yi kira sallah a can. Ya in da iqama, in ya hango manzo na fitowa, sai ya je ya hau ya yi iqama a can kuma sai ya dawo ya shiga masallaci. Kuma ba dole yana sahun gaba ba. Yawa, shi yasa manzo Allah ya Bilal ya ce manzo Allah kar ka gane da cewa amin. Wannan shine saboda duka na gwada ma cewa shi ya zo kar a ce an karanta Fatiha. Yawa, kar a riga da cewa amin. So kuma ba dole yana sahun gaba ba. Ba dole yana sahun gaba ba. To duka haka ake bibiya abin da yake tafiya da sauransu. To kaga manzo Allah yayi yana da kyakkyawan ɗabi'a kuma iya koyarwa babu kamar sa. Ai babu wanda ya iya koyarwa kamar manzo Allah. Saboda shi yake cewa Allah ya ladabtar da ni koya ya kai kwarin ruwa kuma da sauransu. Na huɗu mala yake cewa mai al-itirafu bit taqsiri li qawli la uhsinu ghayraha fa'allimni. Cewan kai itirafi ka ce ni ɗin nan ban iya ba. Ka zo ka ce wallahi wani ban iya sallah ba, a matsayinka na malami da ka iya sallah, dan Allah ina so ka koya min sallah. Shi kuma malamin wajibin shi ne duk abin da yake haƙuri ya tsaya ya koya masa sallah. Duk wani abin da yake dole ya tsaya ya koya masa sallah. Abin da ake so kenan. Ban iya sallar ba ka koya mu. Ko a gida ka dinga sa ido wata ran da matanka da 'ya'yanka, kamar da gangan ka dan dinga yi kana kallon su ya suke sallah. In ba su iya ba ka gyara musu. Sai ka iya zuwa masallaci ka yi sallah, sallar ka ta ƙi karɓuwa yadda ya kamata. In ka je ka ba da umarni a gida aka yi kuma sai Allah ya karɓa sanadiyan wannan. Saboda ka yi umarni da kyakkyawa. Allah ya ce wa amiru ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalanka da sallah su doge akan ta kuma. La nas'aluka rizqa. Allah ce ba mu roƙonka arziki. Allah ce nahnu narzuqu, mu muke azurtawa, wal aqibatu lil muttaqin. Kuma ƙarshe na me? Na masu tsoron Allah ne. Kaga manzo Allah ya ce mi? Manzon Allah ban iya wata in ba ita ba, ka koya mu. Na biyar, talabul muta'allim min al-alim an yu'allimuhu. Shi mai ɗalibin ilimi ya nemi mai ilimi ya koya masa ilimi. Wannan ma abu ne da ake so. Kun ga duk akwai wannan a cikin wannan hadisin akwai shi. Na shida, mulazamatul jawazul qata li hukm al bashariyya wa huwa iqrar. Ya lizumci yin kuskuren kuma ya ci gaba da yin wannan kuskuren. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma in aka koya masa fa sai ya zama ya kauce ma wannan kuskuren da yake kai. Kaga ai shi da na kan kuskuren, Yayi farko kuskuren yayi, ya sake na biyu kuskuren yayi, sake na uku kuskuren yayi. Sai yadda bai iya ba koya masa, kuma aka koya masa. Kuma na bakwai, husnul kulqin nabi sallama wa latafi wa husnul ma'ashara. Manzo Allah na da tausayi, manzo Allah na da kyakkyawan ɗabi'a da kuma yanda ya koya masa abin a cikin nutsuwa da kuma babu hayani. Na takwas, istihbab at-ta'allumu bi kulli ma lahu ta'aliqun bima waqa'a fihi al-ikhtilaf. Dole an so ka koyar da ilimi duk abin da aka gani akwai saɓani cikin sa, ka koyar da wannan ilimin, ka koya wa mutane da za su iya shi. Duk saɓani da kauli iza qumta ila salatika, manzo Allah ce in ka tashi zaka yi sallaka, fasbigil wudu'a, ka cika alula, kama amaraka Allah, kamar da Allah umarci, sun mastaqbil alqibla, sai ka fuskanci alqibla, fa kabbir, sai ka yi kabbara. Malaci wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Akwai lokaci ko kuma da sauran?
Salamu alaikum.
Ƙarfe 8 ba? Eh, to shikenan, sadan hadisin ya kare. Eh, in muka shi kuma wannan hadisin da za mu shiga shafi 10 a kansa, yana da masail da yawa a ciki, akalla zai iya karatu biyu akai ko ɗaya da wani abu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, wani lokaci ana sallah, an sallar juma'a saboda masallacin bayan ya ɗaukar jama'a.
Eh. Na'am. Eh.
Bayan liman ya gama huɗuba, ya yi raka'a ɗaya da mamun duka, sai ruwa ya yanko mai mugun yawa.
Yes. Na'am.
Shi kuma liman da ya ɗauki koyi ɗin haya ɗin sannan ba zai yanke ba sai ya je ƙarshe.
Eh.
Wasu kuma sai su sallame,
Eh, ba su da sallah.
sai su za su je su sake sallah, sai su je sake.
Ba matsala.
Saboda shi ne wani yake magana cewa sallar da ake yin ta cikin jama'a ma ba nutsuwa ma a cikin gaba ɗaya.
Eh.
Saboda suna waje, ruwa ya yi yawa kuma ba nutsuwa gaba ɗaya, su gara ma su sake sallah.
Eh, a misali in ba za a samu nutsuwa ba, to bai kamata ba. To wannan kaga ƙalubale akan wanda ke zuwa da latti masallaci kenan.
Gaskiya.
Kaga ya gwada masa cewa yayi ƙoƙari ya dinga zuwa da wuri. Sannan kuma masallaci su yi ƙoƙari wajen me a dinga dubi da mai uzuri a sallah. Kar ya zama akwai lokacin da ana ruwa kuma ka riƙe da yawa. So sai ka yi ƙoƙari ka dubi fattaqullaha mastata'tu, kuma ka zama yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Ka zama mai sauƙaƙawa ba mai tsanantawa ba. Kar ka dinga koran mutane a addini, ka dinga yin sauƙi, abin da ake so ke. Shi yasa ba a so ka tsananta kuma ba a so ka yi lankwalanko. Shi yasa manzo Allah ya ce ba wanda zai riƙe addini da zafi face sai me, sai ta rinjaye shi. Ana so ka sauƙaƙa, kar ka yi tsanani sosai, kar kuma me ka zama kayi zafi, kar kuma ka zama kayi lanko-lanko. Ana so dai ka zama me wasatan, tsaka tsakiya. Kai ba mai tsanantawa ba, kai ba mai sauƙaƙawa sosai ba. To sai al'umma su zanna lafiya. Saboda bayan ka mai jan sallah kowa akwai wanda yake mai uzuri, akwai kaza. Barantana misali irin manya-manyan hanyoyi da muke da su a garin nan, yanzu irin masallacin Awala, ba za ka riƙe mutane a sallah ba. Saboda me? Majority wasu 'yan matafiya ne. Wani ɗan uzurinsa ƙiris ne kawai zai wuce tafi abinsa. To ba za ka zo ka ce sai ka karanta shafi ɗaya da rabi ko shafi ɗaya a sallah ba. Sai ka haƙura ka ɗan yi shi daidai. Kar ka damu da wanda suke zaman nan, a'a, hanya ne. Akwai mai uzuri. Manzo Allah ce kowa yi a yi sallah cikin nishaɗi. In an yi sallan azhar an yi raka'a huɗu, a yi ta cikin minti 10 ko minti 8 yayi. Kaga me ba a daɗe sosai ba. Amma wani za a yi minti 15 ko minti 20 ma wani zaka suna yi. In ka je Gwallaga za ka samu, in ka samu Malam Adam Adam a sallan isha'i zai iya minti 10, 20. Yakan yi minti 20. Yana yin minti 20 a sallah. To duka kaga me, amma mangariba baya daɗewa. So kuma wani abin da zai baka mamaki kuma kuskure ne. Mangariba ce ake daɗewa, ba daɗewa isha. Kuskure ne. A daɗe a isha, mangariba a yi ta da gaggawa, a kuskure. Manzo Allah gwadawa yayi mangariba yana iya karanta suratul A'raf, abin da ya zo kenan cikin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari. Mangariba ana karanta suratul A'raf aya 200 da nawa ana karantawa. So, amma sauran isha, mangar isha'i ana yin su ƙananan surori ne. Irin su shamsu, irin su duha, wa shamsu duha, irin su layli, sauransu. Haka manzo Allah ya umarni a irin su sabbi, su ne manzo Allah ya ce ai kisarul mufassal.
ake karantawa. Amma wancan ba za a yi su manyan haka ake. Mangarba ana dadewa, isha'i ba a dadewa. To shi yasa duk abin da yake akwai wasu abubuwan da suke tafiya a sallah, al'umma su dinga dubi da abin da ke tafiya ne da gobe. Rayuwar mu sai a hankali, inda ake gaggawa da sauransu da shi shine abin da yake tafiya. Na'am. Alaikum. Kada ya ɗauko. Eh. Eh. Ok, kana nufin cewa yanzu liman ya zo an yi raka ɗaya, sai ya karɓi sallarsa. To yanzu abin da yake akwai, in liman ya zo ya karɓi sallar shi, an yi raka ɗaya, ko ma ka ɗauka ma ba liman ya karɓi sallarsa ba. Kuna cikin sallah, sai zama liman ya samu matsala, sai ya jawo masbuki. Masbuki shine wanda aka riga shi. A malikiya masbuki baya karɓan sallah. A malikiya haka ne. To amma ya tabbata manzon Allah ya karɓi mai sallah kuma masbuki ne shi. To in ka zo yanzu in masbuki ya karɓa shi ya raka ɗaya ta wuce masa. In yayi raka'a, in ya kawo raka'a ɗaya, shi yanzu me yake akwai? Ba ta ya zai ba? To sai ya zanna, in ya zanna kai ta giya. In ya tashi in ya cika biyu, me yake akwai shi? Ba sallar su ta cika ba? Shi yana da sauran ɗaya bashi. To walau su zanna su jira shi ya tashi ya kawo ɗayansa su yi sallama tare, sai su yi sallama tare. Walau kuma su su yi tahiyya, sun yi tahiyya ya tashi su yi sallama, ba matsala, sallar su ta yi. Ana riga liman sallama a wasu wajaje daban-daban. Mun zo sallama za mu yi magana akai. Za mu ɗauko Ibn Hazm ya yi magana akai. Ibn Hazm ya kawo hanyoyin da ake riga liman sallama. Amma duk saɓani ne dai daban-daban. Amma dai akwai wajajen da ana riga liman sallama. Yanzu liman ne ya raka'a biyar, a ya raka'a huɗu, sai tashi na biyar. Ya kuka masa tasbihi ya ƙi dawowa. Ba ruwanku. Ko da a cikin sallolin ɓoye ne, shi wata raka'an bai karanta Fatiha ba, ai kaga dole ne ya sake ta ko? To ku ba ruwanku. Sallar ku ta cika raka'a huɗu. In kuka bi shi sallar ku ta ɓaci. Sai ku zanna ku jira shi ya gama abin da zai ya dawo, ku yi sallama tare, ya tahiyya ku yi sallama tare, ko kuma ku gama tahiyya ku yi sallama. Duk wanda kuka yayi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To nan in ya zo ne ba da ku bi shi ko ba ku?
Dole za ku bi shi, amma in ba ku yi sallama ba. In kun yi sallama kuma kun rabu da shi. Babu ruwan ba addini. Shine. Alaikum assalam. Eh. A wannan saboda a wannan ya saba wa musulunci. Cikin abubuwan da Abdullahi dan Abbas ya faɗa yake cewa abubuwa guda uku cikin rukunan musulunci guda biyar. Abu biyu ne in mutum ya bar su za a iya kawar da kai. Cewa in yana da kuɗi ya ƙi zuwa aikin haji, ba za a ce ya kafirta ba. Yana da kuɗi ya ƙi cire zakka, ba za a ce ya kafirta ba. Me ya rage a baya? To kaga akwai shahada, ita ce ɗaya. Sai azumi, sai mai sallah, sai azumi. Ya ce to wannan duk mutum ya bar su da gangan ya ce ya fita musulunci. Sura kawai da ya bar azumi da gangan kana da daman ya ciyar, to ya fita a musulunci, haramun. Sai dai ka iya faɗin hukunci a dunkule, amma ba za ka ce wane ya fita a musulunci ba. Ka fahimci abin da nake nufi? Shi hukunci za a faɗe shi, amma ka kira sunan wani ƙarar ka ce wane ya fita a musulunci, cire shi a musulunci aiki ne ja. Amma a zannar da shi, a masa nasiha, a gwada masa bala'in da ke ciki da fitinar da ke ciki, tukunnan ya fahimta shi kenan. Ta yi wani ya samu wani rubabben malami da yake son ya cutar da shi, sai ya ɗora shi akan wani abu. Kamar yadda wasu sai su ce ba ya kaje jifa ba a aikin haji, ba ya kaje jifa ba ka ba da kuɗi za a ma addu'a. A da aka ake cutar mutane, aka dinga cutar mutane, malamai suka tsaya aka da ƙyar. Wani lokaci Mala Albani ya dawo Zariya ne ya dawo, Malamai suna ta faɗa da shi, ya dinga musu dariya, ya ce bana babu kuɗin jifa. Ya zo shi kuma ya sa su a gaba, saboda ya je cikin hukumar alhazai. Shi baya ba gwamnati ta biya masa ba, ya biya ya je ne. To sai ya je da ya fahimci abin aka gaya masa, sai ya je da ɗan speaker sa a hammatan shi. Duk inda suka je zai je ya wa'azi a kai. Ya dinga wa'azi. Mutane suka sha babaki, ashe da ana karɓan kuɗin su ne ko ba ana cutar da su. Da aka dawo shine ya zo yake tsokanar su. Bana babu kuɗin yiwa. Yana tsokanar su. Su kuma sun tsane shi, sun ji haushin abin da ya. Ko dan Allah ka rasa inda zaka yi cuta, ai ka je aikin haji. Allah fa ya ce bi wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulm nuziquhu min azab. Kai daga Bauchi fa in ka ce a ranka in ka je Saudiya ne kayi damfara, to ko kayi ko baka yi ba Allah ya baka zunubi. Saboda kasan tsarkin da take da shi. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Na'am.
Ƙarfe nawa ne yaushe ne lokacin Juma'a yake?
Eh.
Mai Juma'a da huɗu ba lokacin sai lokacin Juma'a ya shiga ne za a fara huɗuba kuma?
Eh, saɓani ne akai. Amma hadisai sun zo suna gwada an yi sallan juma'a, manzo Allah ya aikan yi sallan juma'a kamun zawali, kamar lokacin da ake sallan idi. Ana yin ta. 9, 10 ana yin ta wannan lokacin. Ya tabbata, hadisi ya tabbata ana yi. Amma mu da ke misali mu nan al'adar mu ba yin ta. So in ka zo da shi sai ya zama abun magana a ta kai kawo. Al'asuli shi kenan kai haƙuri kai lokacin da ya kamata. So amma ba za ka zo kuma kai sallar, wasu na ganin in ka zo kai sallar lokacin sallar bai yi ba, sallar ba ta yi ba. Saboda ka azahar tana shiga ƙarfe nawa ne?
12:20.
To yau wato sai a ce in kana yin 12:30 to sallar ka ta yi. Amma ba za ka ce kullum kai sallar ka 12 za ka yi ba. In ka faɗa, in ka tsaya haka, wata ka yi sallah kan lokacin da bai yi ba. So wanda suke ganin wajibi ne dole sai sallah lokacin ta yayi, to kaga ka yi sallar ka babu.
Huɗuban za a iya fara huɗuban ƙarfe
Eh, huɗu ba za a fara, wannan ba matsala ba. Wannan ba matsala ba ne dan an fara huɗu ba lokaci bai, wannan ba matsala bace. Amma matsalar shin sallar a yi ta ba akan lokaci ba. Duk da wasu na ganin huɗu ba tana daga cikin wajibi ne a jira lokaci yayi tukunna a yi ta da sauransu. Amma shi ita huɗu ba, in na zo yanzu mun bari, in na ce kawai اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الناس اتقوا الله. Sai zanna. Ne ta sun ce jama'a ku ji tsoron Allah, ku bi Allah sai ku tsira, sai ku tsallake. Shikenan sai ta da sallah. Hudu ba ta yi. Ko na ambaci abin da ya kamata a wajen ko bai abin da kuke buƙata ko bai, huɗu ba ta yi. Haka Imam Sa'adi ya kawo cikin littafinsa a yi Ikhtiyaratul Fiqhiyya. Dan ƙaramin littafi ne amma ya kawo wannan ra'ayin da sauransu. Shi yasa lokacin da aka ce Malam Idris bai ba su da sallan Juma'a, ni dariya na yi mu da ya ɗebo magana ya zo na ce masa, na masa dariya. Na ce saboda misan ce masa ga abu nan karatu nan kusa kusa. Da na gwada masa kuma ya gani sai ya shiru. Na ce masa kaga dai Sa'adi bai san Malam Idris ba. Kuma bai da alaka da shi, bar ta naka ce wani abu. To duk wannan na ga cikin ƙalubale, Allah ya rufa mana asiri.
Akwai ɗan rawatib fa malam, shi ma ba za a yi ba sai lokaci
Eh, rawatib
sai azhar yana da daidai da
a shi rawatib baya daga wannan ka'idar. Ya tabbata manzo Allah ya in rana ta zo, hadisin Abdullahi dan Abbas ne nake gani ko tsakanin Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi bin Unais, tsakanin su manzo Allah in rana ya kai tsakiya kawai ta dan kauce kaɗan, kaga lokacin azhar ya fara shiga, yakan yi raka'a huɗu. Manzo Allah yana yin raka'a huɗu.
Sai azhar ya shiga.
Eh, ko kama azhar din rana tana tsakiya ma yakan yi azhar, yakan yi raka'a huɗu. Wannan ba matsala a ciki. Na'am.
Wani wurin lokacin alfijir
Rawatib ko fajirin ka, na'am.
da kuma lokacin da wani kafin a kira salatu wanda ɗan samun lokaci da ɗan sallar da ko tahajjud haka cikin dare kafin a ce an kira salatu da kuma su wani lokaci za ka ga farko dole ma ƙarfe 4:10 ko a 4 na asuba da minti 10 ko su mafi yawa za ka ji sun fara kiran wani ma a salatu ne.
Eh. Biyu. Eh. Eh, ba matsala, wanda suke malikiya suna ɗaukan as-salatu ana yin ta kiran ƙarshe. Amma asali abin da ya tabbata as-salatu ana yin ta kiran farko ne. Saboda me yasa? Bilal ai shi ke kiran as-salatu. Ibn Umm al-Maktum a Ramadana ne kadai kuma yake suke wannan ladanci. Saboda haka shi Ibn Umm al-Maktum shi a ƙarshe yake kira.
Ba as-salatu yake ba. Hasali as-salatu khairun minan nawmi ma Bilal shi ya fara yin ta, sai aka mai da ita sunna. Abin da ya tabbata hadisi Abdullah dan Abbas, manzala ne aka zo lokacin sallah ya dan yi bacci, sai ya zama ne an kira sallah bai fito lokacin sallah ba, sai Bilal ya ce as-salatu khairun minan nawm, sai manzo Allah mai da ita ta zama sunna. Shi to shine Bilal ne ma ya fara cewa as-salatu khairun minan nawm, sai kuma aka mai da ta zama sunna. To saboda haka malamai suka ce kaga me wanda suke hujjar su kenan cewa ita ce a farko ake yin ta, ba a ƙarshe ake yin ta ba. Amma wani saɓani da muke kai kawo matsala, in za mu ce to duka Najeriya malikiya za mu yi, to sai mu haɗa kai a ce duk Bauchi ko ina as-salatu ko me za a yi ta ƙarshen lokaci ne. Saboda haka ko ina kake baka da matsala, in ka ji an yi salatu ka san cewa mai ƙarshen lokaci ne. Amma da yawa masallatan mu zaka ji kuma me suna cewa malikiya ne, amma zaka ji sun yi as-salatu a farkon kiran sallah, kuma sai su sake as-salatu a kira na biyu. Wasu suna yin wannan kurakura, to bai dace ba gaskiya. Na'am.
Kamar sahur ba ne ƙarfe nawa ya kamata a sai
Wallahi ni yanzu ban san ce na kiyaye fitowar alfijir da saboda me masu kiran sallah suna da kulawa da abubuwan da suke ciki, su suke ganin da ke gaskiya bana damuwan kulawa da lokutan sallah da sauransu sauransu.
Da 40 dai haka. A yanzu haka, amma dai kasan yana canzawa.
Eh, shine nufi na da muna bibiyan su, amma dai gaskiya yanzu na daɗe bana bibiyan abubuwan da ke tafiya akai da sauransu. Shine ban san ce ga time ɗin ba ko kaza ko wani.
Ba ce biyar saura 20.
Shine. Na ko tambayan ka ko an ansa? Eh, okay, to shikenan. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa dai Allah ya mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya mana gafara. Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa tamu, Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka mana sauƙi ka mana rahama a wannan rayuwa tamu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.